Gashi watakila bana mu yi sauka, in ji Alhaji Ali ko in ji Alhaji Bala, sun ce watakila bana mu yi sauka. Gashi Allah ya kawo mu sura ta 62, Suratul Juma'a. Dama al'adan Alƙur'ani, idan yana so ya bambanta tsakanin wata surar da wata, idan waccan surar ta ƙare ɗayar, maimakon a yi basamala a shige ta, to sai a bata suna. Wannan Alƙur'ani shi yake da irin wannan mu'ujizar, cewa kowane abu daga cikin abin da Allah zai gaya maka a dunkule, sai ba shi abin da ake shiri shi main title. To wannan surar an ambace ta Suratul Juma'a saboda a can ƙarshe za a ce da mu iza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati to fas'au ila zikrillahi wa zarul bai. Allah zai gaya mana wannan. Me kun a ɗauko farkon surar a bata suna, sai aka ɗauko waccan kalma ta Juma'a sai aka ba wannan sura wannan sunan. Bisa ga ittifaƙin malaman riwaya, ina zaton kamar ba a samu saɓani ba wajen cewa madaniya ce, ma'ana dukkanin ayoyinta sun zo ne bayan da ma'aikin Allah ya hijira daga garin Makka ya koma Madina. Allah sai ya fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi kalmar rubutun bismillahi a cikin arrasmul Qur'ani ba a rabawa tsakanin bayi ɗin da sini, wannan aliful wasalin dama shafe shi ake. In dai bismillah za ka rubuta irin yadda Alƙur'ani ya kawo, to kai ma ka cire wannan alifin. Wannan saboda arrasmul Usmani ya bambanta da sauran rusum wanda ake yi na ƙa'ida ta rubutun Larabci. Shi Alƙur'ani ba a wannan layin ake sa shi ba, shi wato ainihin wato extraordinary ne, ma'ana ya zarce duk abin da aka taɓa yi ko ake sanyi a nan gaba. Allah sai ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardil malikil quddusil azizil hakim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ma'ana ma fi samawati wal ardi yusabbihu lillahi. Sai aka yi takadimi na ainihin khabarin, aka yi jinkirin wato ainihin iftida'i din nasa, sai kasance wato ainihin kowane abu in dai tsakanin sammai da ƙasai yake, to wannan abun yana yi wa Allah tasbihi. Sai dai wataƙila kai ne kunnanka ba zai jiwo ba, saboda kunnanka yana da abin da ake ce da shi wato limitation, yana da tahdid, yana da abin da yake ya iya an iyakance shi iya nan. Akwai wata kissa wato cewar kunne ba ko yaushe yake jin kowane abu ba. Ban sani ba ko kissar ta wato inganta gurin malaman naƙadin hadisi ko bata inganta ba, amma dai a tarihi sai na Abubakar Siddiqu, Allah ya ƙara masa yadda, yakan ji suna tafiya da ma'aikin Allah yana amsa sallama, wa alaikumus salam wa rahmatullah, wa alaikumus salam. Sai ce ya Rasulullahi, ina jin kana amsa sallama, sai in waiga in ga wa yake yi maka ne. Yace au Abubakar, ba fa ka ji ko? Sai ce ai bana ni kawai ji nake kana amsa sallama. Sai ce to kawo kunnanka. Sai ba da kunnensa, sai aka sa 'yan yatsun nan da aka juya volume ɗin, sai je dutse yi yake, bishiya yi take, tsako yi sake, komai yake tasbihi da salati da gaisuwa ga shugaba abokin tafiya. Sai da kansa yake cewa a mayar, a mayar, a mayar. Sai aka sa aka rage volume, sai kuma irin yadda yake. Shi yasa Allah yake cewa a'a, walakin la tafqahun tasbihahum, ku ne dai ba kwa ji, amma da bishiya da sandararren abu da yashi da duwar wasu da komai yi wa Allah tasbihi. Wataƙila in aka ce dama dabbobi dama suna da harshen yin furici, sai dai furicin ne ba a ganewa. To su ma da wannan yanayin harshen nasu su ne wa Allah tasbihi. To tasbihin nan kaga a wannan gun sai ya ɗauki iri biyu, ko dai tasbihi bilisanil maqali ko tasbihi bilisanil hali, tasbihi da harshen magana ko tasbihi da harshen hali. To su aljamadatu, sandararrun abubuwa, suna yi ne bilisanil hali.
Kai kuma ɗan adam kana yi ne bilisanil maƙali, da harshen da kake yin magana da shi. To wannan ɗan adam ko ya sani ko bai sani ba, dukkanin abin da ke tsakanin sammai da ƙasai yana wa Allah tasbihi. To darasin ɗauka a nan shine wani darasi guda ɗaya: wanda ya kangare wa Allah ya ce ba zai yi ba, wallahi bai cuci Allah ba. Kai da ka dage tuburan kana yi, baka ƙara wa Allah Allahntakarsa ba. So da haka ko ka yi ko kar ka yi, Allah yana nan, shine Allah. To kai da ka samu dama za ka yi, kana yin wa me kenan? Kana yi wa Allah tasbihi, amma alkhairin zai dawo kanka ne. Ma'ana kai ne Allah ba zai ƙyale ka haka ba, sai ya baka wani abu na alkhairi saboda ka yi tasbihi ka tsarkake shi. Amma da baka tsarkake shi ba, yana nan shine Allah. Da ka tsarkake shi, bata ƙara Allahntakarsa komai ba. Don haka ma fi samawati wa ma fil ardi, dukkanin abun da ke tsakanin sammai da ƙasai, yusabbihu lillahi, yana yin tasbihi ga Allah. Ma'ana har yanzu ba su daina ba, domin abin ya zo da siga uku. Wani lokaci a ce da kai sabbaha lillahi, wani lokaci a ce da kai sabbihisma rabbikal a'la, da sigar mudari'i nan kenan, da sigar madi sabbaha lillahi, da sigar amri sabbihisma rabbikal a'la. Allah ya ce a yi. Waɗansu halittun tintini sun riga sun yi, ajalinsu ya tafi, sun yi aikin sun tafi, sabbaha lillahi. Waɗansu kuma sai yin suka samu dama suke yi, yusabbihu lillahi kenan. Saboda haka Allah ta'ala ko kai masa tasbihi ko kar kai masa, ba ta ƙara wa Allahntakarsa wani abu, ba ta rage wa Allahntakarsa wani abu. Idan ka yi, alkhairin yana komawa zuwa gare ka ne saboda ka yi wa Allah tasbihi ɗau'an, ka yi wa Allah tasbihi akan kana jin daɗin kana yi wanda tasbihi. Shi Ubangijin nan shine Al-Malikil Quddus, Al-Maliki, wanda yake da cikakken mulki. A mulkinsa babu abin da yake gagararsa. Al-Quddus, Ubangijin da ya kasance mai cikakken tsarkin da ake tsarkakewa. Al-Aziz, wanda yake da izza da buwaya, izzarsa ta sa cikin aikinsa babu da na sani. Cikin aikin Allah, saboda izzarsa ba zai taɓa yin wani abu ce kash, ina ma ni ne na ina ma kaza ne ba wannan ba. Kila wani mai karatu sai ce Allah gafarta malam, can kamar baya a surori da ayoyin baya mun ji Allah ta'ala yana ambatan kisar Banu Isra'il, har ma yana goranta musu: uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. ‘Yan gatan duniya a wancan lokacin, Allah yana son su, ya yi musu ni'ima, ya aje annabawa, ya aje masu mulki a cikinsu, ya fifita su a kan al'ummar zamaninsu. Kaga a nan Allah ya jinjina irin girman da ya ba su. Amma can sai aka ji yana cewa lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Shi mai karatu ya ce, ah, to shin nan an ce cikin aikin Allah babu da na sani, can ya ce ya zaɓe su, nan ya ce ya la'ance su, bai san za su kangare ba ne ya la'ance su ya ce ya zaɓe su? Sai aka ce ito ga wani karatun can gaba, walaƙad ikhtarnahum ala ilmin alal alamina. Mun fifita su akan muna sane da cewa za su lalace mu la'ance su, ba da na sani a cikin harkar Allah. To da haka Allah shike da izza, al-azizu mabuwayi, al-hakim wanda yake da hikima. Cikin irin hikimar tasa wani sai ya mutu sannan wani ya rayu, sai wani ya sha wahala sannan wani ya ci abinci, sai wani ya karye sannan wani ya ci abinci, sai wani ya yi kuka sannan wani gidan a yi dariya. Sanda aka fasa kukan an mutu a nan, can gidan ana murna an haifi yaro.
Wannan yana daga abin da Allah ya tsara wa halitta saboda hikimarsa, inda ba dan irin wannan hikimar tasa ba, a ce ba mutuwa, to da sai dai wani ya zauna akan wani. A hakan ɗin ma ya aka ƙare. To amma idan ta tafi ta tafi, sai ya ware, sai ya aika su kusa da shi, sai ya halicci waɗansu halittan jirajirai su taso su gaji waɗannan guraren nasu. To yana daga cikin hikima ta Allah, dukkanin abin da ga Allah ya yi akwai hikima a ciki. Shi yasa ba a cewa me yasa Allah ya abu kaza, me yasa ba a faɗa, sai dai a ce menene hikima cikin yin abu kaza da Allah ya yi, wace hikima aka gano. Kana iya gano hikimar, kana iya kasa gano ta. To amma Allah shi ne ya sifanta da sifar alhakim, wanda yake da gwaninta irin tasa Allah Maɗaukakin sarki. Na'am.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah yake cewa huwa allazi, Ubangijin nan mai buwaya mai hikima, shine wanda ba'atha fil ummiyina rasulan, ya aiko annabi manzo fil ummiyin, cikin al'ummar da take fama da ummiya. Menene ummiya? Bata damu da koyon rubutu da karatu ba. Shi yasa tarihin Larabawa ba dan zuwa Alƙur'ani ba da saura kaɗan ya ɓace. Rashin rubutu da karatu, damuwa da rubutu da karatunsu ya sa mafi yawa tarihinsu ya ɓata. Tarihinsu mafi yawa ya ɓata. Shi yasa aka ce ɗan abin da aka samu daga tarihinsu ya zo ne kawai an tsariƙi shifahi, ana kiran shi legend history, ma'ana tarihi ne na kunne ya girmi kaka. Amma idan aka ce da mutum wannan tarihin a ina ka same shi, ba da shi. To Allahumma illa an sami waɗansu rubuce-rubuce a jikin waɗansu duwar wasu, waɗannan rubuce-rubucen waɗanda suke nuna wannan gurin al'umma ta taɓa zama, shi yasa ta karta wannan zanen komai daɗewa kuwa. To musulunci da Alƙur'ani su ne suka zo suka fito da tarihin Larabawan da ya ɓata. Saboda me? Saboda su ai al'umma ce ummiya. Ma'anar al'umma ummiya, al'ummar da bata damu da rubutu da karatu ba bare ta yi ilimi. Masu irin wannan ilimin na rubutu da karatu ba su da yawa, ‘yan kaɗan ne. Ba ilimi ne ba su da shi ba, a'a, ilimin ne ba su ƙayyade sun dawwana shi ba, ba su ƙayyade ba, ba su dawwana sun ajiye ba. Amma suna da ilimi iya na yanda zamaninsu da al'ummarsu take. Idan ka ce ba su da ilimi, ta ya suke tafiya cikin sahara da daddare? Suna bin taurari ne, suna bin taurari. Ma'ana tauraro kaza lokaci kaza in ya huɗu nahiya kaza ke hudowa, in lokacin ɗari ne ko bazara ko damuna ko kaka. Ka ce ba su da ilimi, kuma suna tafiyar dare cikin duhun dare a sahara inda babu wata alama. Menene alamar? Tauraro. Wataƙila Larabawa suna da ilimin ƙiyafa, ƙiyafa, ilimin kaf, daga an ga tafinka a ce kaza ne kai. Akwai ƙiyafatu bashar, akwai ƙiyafatu asari. Wani lokaci suna da ilimi na magunguna, domin ai in ba su da lafiya ba kwanciya suke su mutu ba. Suna sassaƙa wani abu su jiƙa su sha, ko su kirɓa a tace ruwan a sha, ko a tafasa a sha, ko a yi sirake, ko a samu mansa a haɗa a kwaɓa a shafa. To ashe ummiyancin nan nasu, rashin damuwa da rubutu da karatun da zai ƙayyade tarihi da labarinsu. To Allah shi ya aiko annabi manzo cikin waɗannan al'umma wato ummiya. Minhum, kuma abin sha'awa da zai aiko bai aiko musu daga can Masar Ko daga can wata nahiya ta India ko wata nahiya ta Greek, wato ainihin wato ƙasashen, wato ainihin ƙasashen Latin, ba daga can ba, a cikinsu Larabawa, shine minhum, daga cikinsu. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, abin da Allah ya saukar na labarin gaibiyatu, da abin da Allah ta'ala ya saukar na ainihin duniyar kimiyya, da abin da Allah ya saukar na tarihin annabawan da suka gabata, da abin da Allah ya saukar na hukunce-hukuncen da suke nuna samuwa da wahadaniyar Allah. Duk wannan annabin da bai koyi rubutu da karatu ba ya zo da shi, ka ya isa ku a ce wannan annabin duk maganar lalle daga Allah take. Saboda haka Allah shine wanda ya aiko annabi daga cikin su, ya talu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, yana kuma tsarkake su, ma'ana daga dangogin maguzanci, daga dangogin shirka. Shirkan nan ɗayan uku, ko shirka jaliya, ko shirka khafiya, ko shirka akhfa. Kowane irin abin da zai sa ka hango wani Allah ba Allah ba, annabi zai karkaɗe wannan abin daga zuciyarka, ka nufi wa? Ka nufi Allah kawai. Wa yuzakkihim, ya tsarkake su. Dama ita zuciya kullum so ake ta koma masaukinta na asali. Ita zuciya asalinta ya take? Ɗahira ce, fes take, babu sharri a ciki. In ka ga wani abu na sharri ya shige ta, shiga ya yi. Malamai sukan yi dabara da hikimomi da dagewa su fitar da wannan abun daga cikin abin da ya shiga zuciya na ainihin saɓanin abin da Allah yake so. Wannan shi yasa idan aka sami bawan Allah sufi yana da abokin adawarsa, kawai sai a zo mai da labarin cewa ai abokin gaban nan taka ya rasu. Sufi ne ya ɗaga kai sama sai ce alhamdulillah. To alhamdulillahin ba irin wacce kuke zato ba ce. Kai abin da kake to alhamdulillah na ga bayansa. Shi ba haka yake nufi ba. A alhamdulillah na san yana gaba da ni, yana adawa da ni, amma ban taɓa kwana da shi a zuciyata ba. Yau gashi ta Allah ta raba, na gode wa Allah har ta Allah ta raba. Kaga ashe zuciyar idan ta zamanto ta tsarkaka, to babu shakka za ta dinga jin wato ainihin naso na tauhidi da sallama wa Allah tare da wannan zuciya. Sai da Rabi'atul Adawiyya haka, saboda zuciyar ta yi tsarki, zuciyar ta fita fes, tana sallah cikin dare, kawai sai ɓarawo ya hauro katanga ya duro cikin gida. Tana ji ta gane wannan baƙuwar ƙafa ce ta shigo. Me ya kwanta kun zuma ihu ga ɓarawo? A'a, sai ta yi maza ta yi ruku'u, ta tafi sujjada, ta ce ya Ubangiji, ga bawanka ya shigo gidan baiwarka don wata buƙata tasa. Allah na roƙe ka rufa min asiri ka ba shi abin ɗauka. Allah na roƙe ka ka rufa min asiri ka ba shi abin ɗauka. To kaga wataƙila ba a san me zai ɗauka ba. Ai ko sai Allah ya ba da, sai Allah ya mata ijaba, ya amsa mata addu'arta. Kun san me ya samu ya ɗauka? Wankin zuciya. Shi ma sai ɗau buta ya kama, ya alwala ya kama sallah. Da ya sallah ya roki Allah, ya gano yanzu kamar an cire masa wani duhu daga zuci. Sai ya gani ya gani tangaran, ya ce dama haka nake cikin wannan datti. Allah na tuba, Allah da na tuba, duk ba zan sake ba Allah. Abin da na yi na saɓan ka Allah ka kau da kai, ya ta bambaɗanci wa Allah. To shi kuma Allah haka yake so. Oh, ashe ita zuciya daga sanda ta samu tsarki to ta ci babban nasara a rayuwa, kuma rayuwar ta wannan duniya da kuma wannan lahira. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wannan alƙur'anin wa yuzakkihim, kuma zai tsarkake su daga kowane irin datti na maguzanci da shirka. Na ce da mu shirkan nan hawa ukunta, ko shirka bayyananniya wadda ake ganin mutum yana bauta ‘yan tsimbirbirarsa ko ‘yan tsanarsa ko ɗan abin da ya kama da shi. Dama an yi magana yana jin dai labarin sunan Allah, Amma bai yadda Allah shi ne Allah ba, dole sai an yi wa Allah mataimaki mai taimaka masa wajen biyan bukatun bayi. To wannan ana kiranta ashirkul jali. Ita ko ashirkul khafi, duk sanda wani abu ya taɓa ɗan adam yake yin wannan abun da ya kamata a yi wa Allah, amma yana yi don neman ganin idon mutane, to an haɗa Allah da wani cikin bautar da ake wa Allah shi kaɗai. Su da aka ba zancen neman yardar mutane, ba zancen neman yabansu, ba zancen yanda za ka dinga kasa kunne ka ji me aka ce game da. Duk wannan tana tashi daga cikin zukatan mutane in sun samu tsarkin zuciya. Ita ko ashirkul akhfa, ma'aikin Allah ce ta ɓuya ƙwarai da gaske, ta ɓuya irin ɓuyan da ba kowane ido zai gano ta ba. Wato da aka kwatanta irin ɓuyan nata shine yanda ba ka iya gane tafiyar tururuwa akan dutse mai santsi a cikin duhun dare. To haka wannan shirka take yawo a jikin mafi yawan halitta. Kullum sai ka dinga tuno hanyar da kake bi kana cin abinci, sai ka manta da Allah. Cikin waye wannan ai shi yasa kullum muke ta mu yi mu zama kaza, mu zama kaza, mu zama kaza, wai dan me? Dan mu samu mu ci tuwo, dan mu samu asiri ya rufu. To amma law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tsaira. Da za ku samu kyakkyawan tawakkali ga Allah, tawakkali na gaskiya, Allah sai ya ba ku arziki kamar yadda yake bai wa tsuntsu arziki. Tagadu himasan wa taruhu bitanan. Tsuntsu ne yake kwana, yake wayar gari, cikinsa ba komai, amma ya dawo yana goge baki ya gode wa Allah. Kaga ashe kenan sanda ka fara tunanin abu kaza nake cin abinci, tab in ba dan abu kaza ba ya zan yi? To malamai suka ce to ici ma kai ƙoƙari ka rabu da wannan, ka ɗauka wannan sababi ne, amma haƙiƙanin rayuwa tana gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wal hikmata wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba. Sannan annabin nan shine wanda yake sanar da su abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar na Alƙur'ani, wal hikmata, da kuma abin da ke cikin wannan littafin na hukunce-hukunce. Wa in kanu min qablu, ko da dai kafin zuwan Alƙur'anin nan sun kasance lafi dalalin mubin, suna cikin ɓata, sannan kuma ɓatan bayyananne. Na'am.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Allah yake cewa ba wai su kaɗai Allah yake wannan gargaɗin ba, har jama'ar da za ta zo nan gaba, waɗancan ɗin ba su riski waɗanda za su zo yanzu ba. Ma'ana Alƙur'ani zai kasance musu koyarwa, tsarkake zuciya da hukunce-hukunce da abin da ya kama da shi. Wa huwa shi Allah shi ne al'azizu, shi ne dai wanda yake da wannan izzar da muka ambata ɗazu, alhakim, wanda yake da hikima cikin irin abubuwan da yake aikatawa. Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wannan baiwar da Allah ya wa Qurayshawa, ya kawo musu annabi cikinsu kuma da irin harshensu, wannan wata fadala ce daga Allah. Zalika fadlullahi, wannan wata fadala ce daga Allah, yu'tihi man yasha. Allah ta'ala yake ba da wannan fadala, amma fa ga wanda ya ga dama ya zaɓa. Domin can wani gun zai ce da mu wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Allah shi ke halitta abin da ya ga dama, kuma shi ke zaɓen abin da ya ga dama cikin halitta ɗin. A iya halitta gaba ɗaya, a ce duk halitta ce, sai a ce amma a cikin halittar nan wani halittar mutum ne, wani halittar dabba ne, wani halittar dutse ne. Sai a ce to ga mutane ɗin gaba ɗaya, to a mutanen wani gwal ne, wani sunansa ma kafi gwal.
To ashe Allah Maɗaukakin sarki ya khaluqu ma yasha'u wa yakhtaru, yana yin halittar in ya ga dama, kuma a halittar ya zaɓi abin da ya ga dama. To sai ya ce ya ga dama ya zaɓi wannan al'ummar ta manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe wannan wata fadala ce ta Allah. Da Allah ya ga dama ba a wannan jama'ar zai yi woka ba, sai ya yi woka cikin jama'ar Annabi Nuhu ya shekara 1000 yana kira yana da'awa, amma wanda suka ba da gaskiya da shi ɗin ba su ma kai 1000 ɗin ba. Ga kenan duk shekara wato kamar 100 mutum ɗaya ne ke musulunta. Amma ga ma'aikin Allah ya shekara 23, sahabban da ya yi wafati ya bar su, kamar yadda a sai da Ahmadu Shakir yake ambato, ya ce sun kai mutum 25,000. Shekara 23 kacal yana wannan aikin, amma duba albarkar da Allah ya sanya mu waɗannan kwanakin, wannan shekaru. To ashe wannan wata fadala ce daga Allah Maɗaukakin sarki da yake sanya ta ga wanda ya ga dama. Wallahu shi Allah zul fadli, haka yake ma'abocin fadala, kuma fadalan nan al'azim, fadala mai girma. Aka ce ta fadala ta girma. Allah mai girma yana siffata fadalar da ya yi da girman fadalar. To lallai wannan fadalar ba ƙarama ba ce ta ɗora ka da ya yi a cikin zirin jama'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana hazzukum min al'anbiya'i wa antum hazzi min al'umami. Da Allah zai danka wa kowane mutum annabinsa, sai Allah ya danka mana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah zai danka wa kowane annabi jama'arsa, Allah sai ya tattara sai ya miƙa wa ma'aikin Allah mu. Kaga wannan wata fadala ce babba, ita kuma fadala ta a gurin Allah wato haka take, yana sanya ta ga wanda ya ga dama, kuma musamman idan fadala daga Allah take, kuma sannan ya baiwa fadalan wato title ɗin fadala da girmanta, to lallai ɗan adam sai ya gode wa Allah ta'ala ya yi shi cikin bayin da yake zaɓi. Na'am.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ke cewa ga wani misali zai sanya, matsalul lazina humilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Yahudawa suna tinkahu, suna kirari, suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Ai su suna ganin abu kaza suke gurin Allah, kuma alhali Allah ba shi da ɗa, kuma suna cewa su Allah ya fi so. To Allah ta'ala da ya ji irin wannan kirari da suke yi wa kansu, Allah sai ce a'a, misalinsu ba an ba su attaura ba, shin sun yi aiki da ita? Rashin yin aiki da attauran ya sa sun koma bayan baya. Masalul lazina humilu Taurata, kaga misalin jama'ar da aka ɗora wa aiki da attaura, summa lam yahmiluha, sannan ba su sami alkhairin ko ba su samu damar yin aiki da ita ba saboda ruɗi na shaiɗan. To matsayinsu kamasalil himari, kamar dai misalin jaki ne ya hamilu asfaran, da yake ɗauke da dako na littattafai, mangala shaƙe da littattafai. Amma kalmar asfar ba wai irin littafi ne yanzu na ado na zaiba ba, littafin da za a sa a ɗaure alhuwa, a sake a ɗaure alhuwa, a sake a ɗaure alhuwa, ake ce da shi sufur, jam'in sa asfaran, wato ma'ana ɗauri ɗauri na littattafai, ga su a mangala, ga su a kan jaki. In ka ce da shi malam jaki, da Allah zo ka taimaka min mu buɗe littafin nan ka ɗan yi min wani abu daga ciki na bayani, ba zai iya ba. To irin misalin yadda ga jaki ba zai iya ba, to su ma haka suke, ma'ana ba su attaura da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, Bata amfane su da komai ba. Saboda haka Allah ta'ala sai yake cewa bi'isa masalul qawmil ladzina kadzabu bi ayatillah. Kalmar bi'isa ma'ana Allah wadai, ko ku a ce tir tir da misalin irin waɗannan alƙaumin lazina kadzabu bi ayatillah, jama'ar da ta kasance kawai ta ƙaryata da ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki saukar na Alƙur'ani. Sanda suka ga manzon Allah da Alƙur'anin da aka saukar masa, me yasa ba su ba da gaskiya da shi ba? Me yasa ba su ba da gaskiya da ainihin abin da ya zo da shi na kaɗaita Allah da rashin yin wato ainihin shirka ba? Me yasa ba su ba da gaskiya da abin da ya zo da shi na Alƙur'ani da imani da shiriya ba? Allah yake cewa tur da wannan jama'ar da ta ƙaryata da abin da Allah ta'ala ya saukar na ayoyi. Wallahu, shi Allah, la yahdi al zalimin, baya shiriyar mutane waɗanda suka zalunci kawunansu ta hanyar sabo, ko ko suka zalunci kawunansu ta hanyar kangarewa Allah, ko ko suka zalunci kawunansu ta hanyar sabawa kiran da annabawa suka yi musu.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس، أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Allah yake cewa ka gaya wa ya ayyuhal lazina hadu, ku da ku ce ku ne mabiya Annabi Musa, kuka zamanto Yahudawa masu attaura, kuna cewa ku ne kuke da alaƙa iri kaza da Allah, alhali Allah ba shi da ɗa. Kuka ce kuna da wannan alaƙar da shi, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Kuka ce ku Allah ya fi so. To idan in za'antum, idan har kuna raya annakum awliya'u lillahi min dunin nasi, cewa ku Allah ya fi so, ku ne masoyan Allah ba sauran mutane kamar da kuka faɗa ba, ko ku Allah ya fi so koma bayan sauran mutane. Idan an tara mutane gaba ɗaya, Allah zai ware ku ya ce iya ku ya fi so. Idan har haka ne kamar yadda kuke rayawa ɗin nan, to fatamannawul mauta, fatamannawul mauta, ku ce a zo a mutu mana. Fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, in dai har kun zamanto masu gaskiya cikin abin da kuke rayawa, to a je wato a samu abin da ake da shi zamiya, a gangara zuwa lahira a gani, sai a ga wa Allah ya fi so, ku da kuka saba wa Annabi sallama ko kwa jama'ar suka bi manzon Allah sallama. Za a samu wanda ya bi manzon Allah sallama akwai abin da yake da shi na alkhairi, ma'ana dukkanin annabawan da suka zo baya ya ba da gaskiya da su, amma ku gashi kun ƙaryata da annabin da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi, ya fifita shi, ya girmama shi fiye da kowane annabi, amma kuka ƙi ba da gaskiya da shi. To tunda haka ne, lallai za ku wayi gari ba ku da wani abin da za ku gaya wa Allah a filin alkiyama. Fatamannawul mauta, ku ƙaunaci ko ku yi burin mutuwa in kuntum sadiqin, in dai har kuna da gaskiya cikin abin da kuke rayawa.
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Allah da kansa sai ya ce a in dai ba Yahude ne ba zai ƙaunaci mutuwa ba abadan, har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da suka aikata wa kansu. Sun aikata wa kansu ba daidai ba tsakaninsu da Allah. To tun da suka aikata wa kansu ba daidai ba, to ai wannan shi suka fi jin tsoro a lahira Allah zai tuna musu wannan bima qaddamat aydihim. Wallahu, shi Allah, alimun bi zalimin, yana sane da bayinsa wanda suka zalunci kawunansu, tunda sun zamanto azzaliman kansu, to Allah ta'ala yana sanar da su. Sannan shi ilimin Allah babu wani abin da yake kubcewa ga barinsa. Wa anna af'alal ibadi tuktabu lil adali la an ilmi rabbi tu'zabu. Ayyukan bayi ana rubutawa saboda tsabar adalci na Allah, ba wai dan kar a ce Allah ya kasa tunowa ko ya kasa ganowa ba. Saboda haka ayyukan bayi gaba da Allah ta'ala yana sane da su, kuma abin da kowane bawa ya aikata shi ma Allah ta'ala yana sane da shi. Na'am.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah yake cewa kul, ka gaya musu ya kai shugaba sallallahu alaihi wa sallam, innal mauta allazi tafirruna minhu, kun ga mutuwar da kuke guje masa. Mutuwa a larabci muzakkar ce, a Hausa mu'annas ce. Ma'ana a Hausa sai ka ce mutuwa ce, amma a larabci mutuwa ne. A larabci mutuwa namiji ne, a Hausa mutuwa mace ce. Shi yasa idan mutum yana rubutu da harshensa na Hausa, a matsayinsa na ya koyi larabci, za a dinga samun irin wannan tuntuɓa. In ya zo walamma ja'atil mautu, lokacin da mutuwa ta zo, ja'al mautu zaka ce dan uwana, lokacin da mutuwa ta zo. Mutuwa namiji ne, ja'a zaka ce, ba zaka ce ja'at ba. Saboda me? Saboda ga abin da Allah ta'ala ya faɗa. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu, bai ce minha ba. Ka gaya musu mutuwan nan da kuke kaucewa, fa innahu mulaqikum, bai ce fa innaha ba. Fa innahu, ita dai wannan mutuwar za ta zo ta shammace ku, summa turadduna, sannan a kinkime ku a maida ku ila alimil ghaibi wa shahadati, zuwa ga ubangijin da yake masanin abin da ya buya da abin da yake a bayyane. Ita mutuwa ko an gudu sai an je. A cikin kisoshin da malamai suke ambato, wato na haddisu an bani Isra'ila wala haraja, wato ku ba da kisoshi na banu Isra'ila babu laifi in kun yi wannan, idan akwai izini akwai darasi a ciki, to kuna iya ambato. Wani mutum zamanin Annabi Sulaimanu ya zo majalisar Annabi Sulaimanu, an yi karatu, an ba da ilimi, an ba da shiriya, amma sai ya kula wani mutum ya ƙura masa ido. Da aka tashi ya girgiza kai ya fita. Mutumin sai gane haka, sai tambayi Annabi Sulaimanu, ya ce ya Nabi Allah, mutumin nan da ya ƙura min ido, wai kwa dama a nan muke rayuwa tare da shi? Sai ce au, ba ka gane shi ba? Sai ban gane shi ba. Sai ai mala'ikan mutuwa ne. Sai mala'ikan mutuwa, mala'ikan mutuwa ne. Ya zo wannan garin yau kuma har ya halicci wannan makarantar tamu. Eh, to Allah ka sa iska ta ɗauke da kai ni can ƙarshen duniya. Ka sa iska ta ɗauke ni ta kai ni can ƙarshen duniya. Kaga kafin ya je inda nake na ɗan ƙara adadin shekaru ko kwanaki. Ya manta cewa halittar Allah kakaf da mai rai da sandarare, kamar kai ne ka baza, ka samu irin faranti ko faifai ka baza ƙwayoyin wake wanda za ka iya ƙirgawa. Haka mala'ika yake da duniya, mala'ikan mutuwa. Duk wanda yake so zai sa ɗauko. Shi sai zaci a tun da ya zo nan to a nan zai yi aikin nasa, bari in gudu sai inda baya can, bari ya ɗauke ni. Suleiman ya ɗauki iska, ya sa iska ta ɗauke shi ta kai shi can ƙarshen bangon duniya. Ta ɗauke shi, tana dire shi, sai wannan mutumin suka yi ido biyu da shi. Sai ce au, ka ƙara so? Ai abin da ya sa ga na ƙura maka ido, ni na san a nan za ka rasu, me kai ka can? Ni na san a nan zan ɗauran ka, me ya kai ka can fadar Annabi Suleimanu? To shikenan, sai aikin nasa. Ashe fa innahu mulaqikum, ita mutuwa za ta zo ta ɗauke ɗan adam. Aka ce duk yanda ɗan adam yake da sanya kwaikwayi suna, Baya sa wa ɗansa suna Azra'ilu. Zai wuya ka ji Azra'ilu ba, mala'ikan ɗaukar mutuwa. A wani gidan aka taɓa sawa? Babu, saboda abin da yake yi ɗin jama'a ba sa jin daɗinsa. To amma ai kuma ga mala'ikan da yake gadin wuta sunansa Maliku. Me yasa kuma ake sa Maliku? Saboda a sunan Maliku shi kuma akwai sunan da yake na Maliku wanda yake mallakar abubuwa. Akwai Maluku na sunan mala'ikan da yake gadin wuta, to ba shi ɗin ba, wannan ɗin. An ce Shekul Islam, Allah ya ƙara masa yadda, a matsayinsa na mujaddadi a cikin fiƙihun Malikiya, ya taɓa yin baƙon wani malami azahari. Malamin da yake malami azahari ya ƙoshi da Malikiya. Ya gama ziyara zai tafi, sai Shehu ya fara kiran direbansa, ana ce da shi Malik, ya zo ya ɗaukai baƙon nan da suwa ne, ku zo ku kashi airport. Sai Shehu ya dakata ya ce, "Akar makalla, ina tambaya." Sai Shehu ya tambaye, "Me tambayar ka?" Ya ce, "Na san kai a fiƙihun Malikiya ƙosashe ne kai, kuma ka san akwai karhanci, makaruhi ne a Malikiya ka sa wa ɗanka suna Malik. Akwai karhanci a fiƙihun Malikiya." Saboda haka to wannan wani abu ne yan na karatu. Wato akwai annabin shi ma ba a sa sunansa, Annabi Lut, saboda sha'umi ba a sa sunan. To shine sai shi Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, sai ya ce, "Kamar yaya Malikiya ta karhanta sa sunan Maliku?" Sai ce, "A duba fiƙihun Malikiya da kyau mana." Sai ce, "To shi mai Malikiyar fa, Imam Malikun, shi kuma yaya? Ai na ga shi ma sunan mala'ikan ne da shi." Saboda haka idan ana sha'awa a sa wala haraja wala karahata, karhancin ma sai ya tashi, saboda shi kansa Imamu na Malikun sunan mala'ikan ne da shi. To don haka summa turadduna, sannan sai a maida ku, wato a maida halitta ila alimil ghaibi wa shahadati, izuwa ga Ubangijin da yake masanin abin da ya ɓuya da masanin abin da ya bayyana. Sai malamai suka ce shi Ubangiji ba shi da gaibu. Wai alimil ghaibi wa shahadati bin nisbati laka, dangane da kai, kai ɗan adam, kai ne ka san wani abu gashi a fili, wani abu baka sani ba. To kai ne kake da gaibu, wani abu baka sani ba, amma shi Allah ba abin da yake gaibu a gurinsa. Shi yasa in an ce annabi ya san gaibu sai ake ta mamaki. To in annabi ya san gaibu, wa zai san gaibu? In ka ce sai Allah, to ai shi Allah ba shi da gaibu. Bari a ce Allah shi ya san gaibu. Shi Allah ba shi da gaibu, komai a fili yake a gurinsa. Game da kai ne abin yake gaibu. To a game da naka sanin, to za a mai da halitta ila alimil ghaibi wa shahadati, zuwa ga Ubangijin da ya san bayyane, Ubangijin da ya san abin da kai a gurinka a ɓoye yake. Summa turadduna ila alimil ghaibi wa shahadati fa yunabbi'ukum. Allah ta'ala sai ya zo ya ba ku labari bima kuntum ta'malun, da irin abin da kuke aikatawa. Ma'ana dukkanin abin da ka aikata, Allah ta'ala sai ya kawo labarin wannan abin ya baka.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah yake cewa, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku jama'ar da Allah ya wa arzikin imani, iza nudiya lis-salati, idan an kirayi sallah, min yawmil juma'ati, a ranar Juma'a, to fasa'au ila zikrillah, ku tafi zuwa ga abin da Allah yake neman ku da shi na ibadar sallar Juma'a, shi da zikirillah. Wa zarul bai', ku rabu da abin da ake ce da shi cinikayya, wanda cinikayya tana ainihin tara muku duniya ne.
Ita kwa juma'a za ta tara muku lahira ne. Saboda haka ku tafi zuwa ga masallacin juma'a, wa zarul bai, ku ainihin wa zarul bai, ku rabu da ainihin ciniki. Zalikum, kun ga barin kullin cinikin nan naku, khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamun, idan har kun san wani irin alkhairi ake samu a gurin Allah madaukakin sarki. To wannan babi na juma'a shine zai bayyana irin wannan hukunce-hukuncen. A ina ne cinikin ya haramta? Daga sanda liman ya hau mimbari zuwa ya sallama. Duk wata mu'amala in za a ƙulla ta a yi haƙuri, sai bayan an yi sallama daga sallar juma'a sannan a tafi a koma zuwa ga harkokin kasuwanci. Amma tsakanin kiran sallah na ɗaya da kiran sallah na biyu, wannan akwai ibaha, akwai ibaha. Shi wannan kiran sallah na farkon nan wanda ya ƙage shi sai na Usmanu, Allah ya ƙara masa yadda, shi ne ya ga idan lokacin juma'a ya zo, sanda liman ya hau mimbari aka fara huɗuba, sannan ake shirye-shiryen tafiya masallaci, ya ce a'a, ya kamata a fara yin wani kiran sallah bayan zawali kafin liman ya hau mimbari. Juma'a bayan zawali ake yin ta. Kar ka ɗauki karatun 'yan zamani masu sallar juma'a ƙarfe 9, sun ce sun gano wani karatu a can wani lungucin wani hadisi, sun kwakulo sun gano, sun ce sallah ashe ta azhar ƙarfe 9 ake yin ta. To littafin da yake mai shuhura wanda duniya ta yi ittifaki akan cewa ya inganta, Bukhari, abin da ya ce aljuma'atu ba'da zawali, sunan babin kenan. Juma'a bayan rana ta yi zawali ake tsaye da juma'a. To idan rana ta yi zawali aka yi kiran sallah na farko, to idan an jima kaɗan liman zai hau mimbari. Za a yi kiran sallah na biyu in ya hau kan mimbari, ma'ana wannan kiran sallan na biyu shi ne yake shelanta ba za a ɗaura aure ba, ba za a yi saye da sayarwa ba, duk wata mu'amala a tattara ta ajiye a dawo zuwa ga abin da Allah ta'ala yake so. Shi ne wazarul bai, ku rabu da harkokin saye da sayarwa. Zalikum khairul lakum, yin haka shi yafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kun san abin da kuke aikatawa. Na'am.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ƙarasa.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Allah yake cewa fa'iza qudiyatis salatu, malamai suka ce to fa a nan Tijjaniya ta fito kuru-kuru. Inda can an maka rubutun ba wasali, to yanzu ga rubutun da wasali har da kala. Fa'iza qudiyatis salatu, idan aka idar da sallar juma'a, za ka ga yanzu an ƙago nafila bayan sallar juma'a. Sallar nafila bayan sallar juma'a ya halatta, amma ka bari jama'a su faifaye, tunda dai kana cikin lokacin da ya halatta a yi nafila ɗin. Amma sanda ake yunƙurin fita, ka tokare gaba, kar ku wuce nafila nake, wai sai kai nafila yanzu? Kana son yin nafila ka samu lada, jira jama'a su faifaye, ya halatta. Amma daga idar da sallar juma'a fatsar fatsar ka tashi kama nafila, shari'a ta karhanta. An fi son ka bari jama'a su ɗan faifaye tukuna. To fa iza qudiyatis salatu, idan aka idar da ainihin sallan nan ta juma'a, fantashiru fil ardi, Allah ce ya yadda ku koma ku ainihin tafi Bayan ƙasa, ma'ana kowa ya koma kan harkar da yake yi. Wannan fantashiru fil ardin nan, ku tafi ku zagaya bayan ƙasa, umarni ne amma na ibaha, ma'ana an halatta muku komawa kan harkokin cinikayyarku, shine fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, sannan ku ci gaba da neman arzikin Allah maɗaukakin sarki da ya rubuta wa bayi. Wa zkurullaha kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa. In an idar da sallar juma'a a koma harkoki na kasuwanci, amma kar fa a manta a dawo kuma a yi zikirin Allah. Zikirin nan kamar guda nawa? A'a, da yawa za a yi, shi yasa ba a lissafawa. Amma na gani a Tamasin, zawiyar Shehu Aliyu Tamasini, wata tafiya da muka yi da ni da almarhum Sheikh Mahmudu Salga da almarhum Gwani Aminu Zaina da liman masallacin Khalifa na gurin yanzu Alhaji Malam da Malam Abba Malam Tijjani Zubairu. Mun yi tafiya da su, muka shiga a Algeria, muka shiga jihar Wadi Suf, muka shiga Lagawat, muka shiga garin Aina Madi, muka fita muka tafi Tamasin. A Tamasin Juma'a ta ritsa da mu, sai muka ga an yi sallar la'asar, an kafa da'irar zikirin Juma'a. Da aka yi, aka yi, aka yi, aka yi, aka yi, sai aka yi addu'a, aka tashi aka tafi. Lokacin magariba kuma aka yi kiran sallar magariba, aka sallaci magariba. To daɗin tafiya da malamai kenan. Ni ban taɓa ganin haka ba a fiƙi ɗariƙi, ban taɓa karantawa ba. Sai na tambayi shi malam almarhum Mahamudu Salga, nace da akar maka Allahu, ban taɓa ganin irin wannan zikirin ba. Sai ce eh, dama zikirin juma'a ana yin sa imma bil adadi wa imma bil waqati. To mu nan muna yi ne bil waqati ba bil adadi ba. Su zawiyar Tamasin suna yi ne bil adadi, ma'ana daga al'asar ɗin nan suna lissafa hailala 1200 zuwa 1600, ya danganta ga abin da lokaci ya bayar. Amma mu nan muna kintatar faɗuwar rana ne mu aje mu ta zikiri, saboda shi ne asali. Wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Ba mamaki Allah maɗaukakin sarki ya kaddara muku alfalah, babban rabo. Sai kai mamaki, qad aflahal mu'minun, sai ka jero wannan allazina hum, allazina hum, allazina hum, har ka zo ula'ika humul warithuna allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khaliduna. Ashe can kad aflaha man tazakka da kuma kad aflaha man zakkaha da kad aflaha almu'minuna, to babban rabon da za a samu shine jannatul firdausi, allazina yarisuna firdaus hum fiha khaliduna. To ashe kenan idan ka ji Allah ya ce wanda yayi abu kaza yana da babban rabo, baka san me rabon ba, sai abin da ka gani. Shi yasa idan mai kiran sallah ce hayya alal falah, masu hankali sukan tafi zuwa masallaci, saboda ba a san abin da Allah zai raba ba yau, ko ba irin na jiya ba ne. Dama Allah abin da ya baka yau na ni'ima, gobe ninkinsa ne. To abin da Allah yake rabawa ba shi da iyaka bare a iyakance. To wannan shi ake shi alfalah, babban rabo. Allah ya ce wanda ya yi zikiri ran juma'a, bayan sallar juma'a in yana kasuwa ya koma kasuwa, bayan la'asar ya dawo ya ci gaba da zikirin Allah, to Allah ya ce waɗannan su ne almuflihuna, marabauta. To sai da rigimar wani sai ya ce to ai ba a ga magabata sun yi ba, to amma gashi kuma Allah ya ce a yi. Wataƙila suna irin nasu, kai kuma sai ka ce bari kai koyi da wani shi ma da yake irin nasa. To kai kana kan mazhabin irin wanda shi bayan la'asar yake yi dab da hudowar rana, amma ba adadi. Shi ne ma'anan ɗariƙar Tijjaniya ko? Me Tijjaniya? Ma'ana na yadda in yi lazimi da wuridi irin yadda Shehu Tijjani yake yi, ma'ana ina riko da irin ahadin da yake riko da shi.
Algafata malam, me yasa sai an baka? To ai baka din so ake a gaban malamin kai alkawarin bin Allah. Shi ku annabi abin da ya ce, man nazara an yudi Allah falyudihu, duk wanda ya ce zai bi Allah to dole ya bi Allah. To kai alkawari da malamin nan ku gaisa da shi, na yi alkawari tsakanina da Allah a gabanka zan bi Allah da lazimi iri kaza da lazimi iri kaza. Shine ahadi. Duk wanda ya alkawarin zai bi Allah aka ce dole ya bi shi. Wanda ya alkawarin zai yi sabo kada ya yi. To Allah gafarta malam, akwai tambayoyi da yawa a game da wannan sha'ani. Mu mun kasa gane yanda ake cewa sai an haɗu an yi abu da murya ɗaya, kowa ya ɓoye abinsa mana. Aka ce ba Allah gafarta malam, ga hadisi a fili, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, amma wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun ko mi mala'in zakarani. Wanda ya ambace ni ya ware shi kai na ambato na, na ambace shi a zati na. Amma wanda ya ambace ni a cikin taro, ni ma zan tara taron da ya fi taronsa alheri na mala'iku idan dinga ambatansa. To wani lokaci wai sai a ce kuma wai ga wani adadi so ake kar ka kasa adadin. Shi kuma ina aka samo shi? Sai ce shi kuma an samo shi ne daga khairul amali adawamuha wa in qalla. Mafi alherin ayyuka wanda tun da aka fara ba a taɓa denawa ba, komai kankanta. To wa in kallan nan nisbiya ne, ya danganta ga kowa. Wani kullum nisbiyarsa aikin kirkin ɗorawa kansa raka'a 100 saboda zai iya yi. Wani raka'a 10 saboda zai, wani shafa'i da wutiri kawai. Ma'ana ya danganta da ƙarfin niyyar mutum. To ashe ni sai in ce bari in sami wani adadi, duk rigimar duniya ba zan kasa wannan adadin ba. Tunda an ce adomu wa in kalla, to kai wannan shine kalli a gurinka. To akwai tambayoyi da yawa ƴan uwa. Wa zarul bai, ku ƙyale ciniki, ku nemi taimakon Allah maɗaukakin sarki, kuma ko za ku samu rabauta. Wa iza ra'aw tijaratan, abin mamaki, waɗanda suke tare da kai ya ma'aikin Allah kada huɗu ba, idan kasuwanci ya zo, aw lahawan, ko wani abin da rai yake so na wasa irin na manya, in fadu ilaiha, sai su fashe su koma zuwa ga wancan kasuwancin ko su koma zuwa ga wancan wasan. Wata rakuka qa'iman, su ƙyale ka a tsaye kana huɗu ba, ba tare da suna jin abin da kake son ka gaya musu na shirya ba. Ƙul, ka gaya musu, ma inda Allahi khairun, abin da yake gurin Allah na lada shi ya fi alkhairi minan lahawi, daga wannan wasan da yake jan hankalinku, wa minat tijarati, shi ya fi alkhairi daga cikin kasuwancin da yake jan hankalinku. Wallahu, shi Allah khairur raziqina, shine khairur raziqin, mafi alherin mai baiwa bayi arziki. Shi ya san hanyar da yake bi ya baiwa bayi arziki. Allah mun roƙe ka, ka ba mu arziki ta inda ba mu zato ba, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah. Amin. To Allah ya taimake mu. Mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Allah ya biya dukkanin bukatunmu, Allah ya amsa dukkanin addu'o'inmu, Allah ya gafara ga magabatanmu, Allah ya sa mana albarka cikin zuriyarmu da iyalinmu. Wannan ƙasa tamu Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya kwararo mana arziki da aminci da kwanciyar hankali a wannan ƙasar. Dukkanin abin da ya dame mu Allah ya magance mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya iya mana, dukkanin abin da muke jin tsoro Allah ya ije mana, dukkanin ayyuka da harkokinmu Allah ya tsaya mana. Allah kada ya ƙyale mu da ƙarfi ko dabarar mu, Allah ya sani ba za mu iya ba, mu ma mun san ba za mu iya ba, Allah ya iya mana da iyawarsa, ya tsaya mana da tsayawarsa, ya kula mu da kulawarsa, ya riko da hannayenmu, Allah ya sa mu zama nasa. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Khalifa Allah ya rahama zuwa gare shi, hidimar da yawa alqur'ani da addini Allah ninninka alkhairansa, ayyukan alheri da ya faro iyalai suka dora, Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa musu albarka a rayuwa, Allah ya sa musu albarka a nema, Alfarmar manzon Allah sallama, irin arzikin da Allah ya wa halifa na kyakkyawan ambato bayan wafati, Allah ka mana irin wannan arzikin. Albarkacin Fatiha da salatul Fatihi. Allahumma.